Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun karantarwa.
Inna dima'akum, lalle jinananku, an gane ko, wa amwalakum, da kuma me, da dukiyoyinku, alaikum haramun, haramun ne a tsakaninku. Ma'ana wane bai kamata daidai da ƙwarzane da zai wani ya zub da jini, haramun ne wannan ya aikata wannan a musulunci. Bare hanyar sa wuka, bare yan ummatu Muhammad a yanzu ga akwai mai yawo da ƙaho, akwai mai yawo da buda, akwai mai kaza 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 da sauransu. Ba ka yawo da ƙaho ba. Akwai hadisi da manzo Allah ya ce man akaza silaha, duk mutumin da ya ɗauki makami, falaisa minna, ya fita daga turba addinin musulunci. Haramun ne yawo da makami, ya ku samari. Haramun ne ka yawo da wuka, ba wai ka soki wani ba, ɗaukar wukan kanta ka sa a jikinka haramun ne. An bayyanta, ba ana maganar ƙaho ba. Kuma abun mafi ciwo shine manzo Allah ya ce man akaza silaha, duk wanda ya ɗauki makami, falaisa minna, ba ya riga ya bar addinin musulunci dama, baya ciki. A kansa kawai, ba wai kai amfani da shi ba, i ɗau makamin ma, annabi ya ce falaisa minna. In ko mun gasgata manzan Allah mutum ne mai gaskiya, wa huwa sadiqul, mai gaskiya, kuma dole a gasgata abin gasgatawa. To ya kamata mu sani cewa ba ka ɗau wuka ba, ko ka ɗau ɗan buda, ko ka ɗau ƙaho, ko kaza ko kaza. Manzan Allah ya ce ɗaukar kansa, ba wai ma ka yi amfani da shi wajen yin ta'addanci ba, ɗaukan makamin kansa, annabi ya ce duk wanda ya ɗauka wallahi ya fita daga musulunci. Shine ma'anar falaisa minna.